Hamman Ɓata Homon Alhamdu Gladstone Tanake ya ce ya naɗa Alhaji Muhammad Adamu Giwa a matsayin ɗan malikin Ɓatan ne bisa cancantarsa da kuma irin gudumawa da ya bayar wajen ci gaban yankin Ɓata a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da tsaro, zaman lafiya, haɗin kai da dai sauransu. Don haka ba abin da za a saka masa da shi illa a naɗa shi ɗan malikin Ɓata. An dai naɗa Alhaji Muhammad Adamu a matsayin ɗan malikin Ɓatan ne a fadar Hamman Ɓata da ke cikin ƙaramar hukumar Demsa da ke jihar Adamawa. Jim kaɗan da naɗa shi a matsayin ɗan malikin Ɓata, Alhaji Muhammad Adamu ya bayyana farin cikinsa kamar haka.
Shi ne cikin amincewarsa da yardarsa aka gudanar da wannan naɗi na ɗan malikin Ɓata. Muna ce masa mun gode. Godiya wadda babu iyaka. Muna gode ma dukkanin alhalin mutanen da suka shigo daga dukkan jihohi tarayya na Najeriya, Adamawa, ko ina, muna ma kowa fata alkhairi. Muna nuna farin cikin mu ga dukkan wanda ya zo.
Alhaji Muhammad Adamu ya bayyana cewa abubuwa da dama sun burge shi.
Abubuwa da yawa wadda zan iya faɗa, amma sai dai in taƙaita. Na farko, ba zan iya nuna farin ciki na ma ya yi kaɗan, wadda zan iya nuna wa al'umma yadda jama'a suka nuna mini soyayya, suka zo wannan hidima da aka yi na ɗan maliki. Gaskiya ina godiya sosai, ina godiya ga al'umma, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya kuma kirayi al'umma da cewa.
Ko shawara da zan yi ma al'ummar Najeriya, Adamawa, babban abu shine zaman lafiya. Domin wannan jama'a da suka haɗu a wannan guri, in ba zaman lafiya ba za a haɗu ba. Babban abu shine a zauna lafiya, a yi haƙuri da juna.
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci bikin, wato Idris Modibo Usman, sarkin maharban yankin Arewa maso Gabas, tare da Mustapha Ibrahim Al-Amin, mataimakin shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya na yankin Arewa maso Gabas, sun bayyana farin cikinsu dangane da naɗa Alhaji Muhammad Adamu a matsayin ɗan malikin Ɓata.
A garin Demsa kuma a Ɓata Jido, a ƙarƙashin mai martaba Hamman Ɓata, domin karɓar rawani na ɗaya daga cikinmu da Allah ya bashi a wannan fada na Hamman Ɓata da sunan ɗan malikin Ɓata, kuma kasancewarsa shi ne sarkin yaƙinmu na Ɓata a wannan zone ɗin, kuma yana tare da yaranmu a waɗannan jihohi da suke arewan ƙasar Najeriya gaba ɗaya ko kuma
Ƙungiyar masu maganin Najeriya gabaki ɗaya tana taya abokinmu da aka ba shi ɗan malikin Ɓata. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ga duk waɗanda suka zo daga nesa, daga Zamfara, daga Neja, daga Sokoto, daga Katsina. Muna addu'an Allah mai da su lafiya.
An dai yi liyafa bayan naɗin sarautar tare da nishaɗantarwa kamar haka. Bikin dai ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka fito daga ciki da wajen Najeriya domin taya Alhaji Muhammad Adamu murnan naɗa shi ɗan malikin Ɓata.